Robert Shamba: Muna so mu fita zanga-zanga gobe, malamai kuma sun ce zanga-zanga haramun ne.
Duk malamin da ya ce zanga zanga babu kyau malami ne kawai mai kishin aljihunsa da kuma iyalansa. Domin kwata-kwata bai haɗa hanya da talakawa ba. Shin kun tambaye shi sau nawa ake cin abinci a gidansa? Za su ci mai kyau, su sha mai kyau tare da iyalansa, su kuma sa tufafi mai kyau, sai ya fito ya hau kan mumbari ya fara faɗawa mabiyansa son zuciyarsa. Kamar haka kusan mu malamai ne magada annabawa. Don haka za mu fada muku abin da Allah da manzonsa suka ce. Kada ku yi zanga-zanga, Allah ya hana, manzon Allah ya yi hani. Kuma Allah ya tsinewa mai tada hargitsi. Sai ya koma cikin iyalansa hankalinsa kwance. Kai kuma sai ka tashi ka fara tunanin ya zaka yi da yaran da ke gida ba ku shi abinci ba. Haka za ku kwana da yunwa cikin kunci. Shin wai ba ku lura ba ne yadda gwamnatin ta gudanar da zanga-zanga kin jinin taku zanga-zangar? Amma ku ji, wani malami daga cikin malam da suka ce zanga-zanga babu kyau ya fito ya ce gwamnatin ta yi abin da bai dace ba. Su ɗin sun kasance malam gwamnati ne kawai masu kare muradan 'yan siyasa, babu ruwansu da talakawa. Abin da gwamnatin take buƙata shine nasu buƙatar kawai. Don haka ya kamata talakan Najeriya ya tashi domin nemawa kansa 'yanci. Na gode, ku yi share domin Robert Shamber ta ci gaba da amsa tambayoyinku.